Your Excellency, ka zauna ka yi tunani. Wancan jan hula wadda take da toliya akwai matsala. Taka jan hular ita akwai fari-fari a jikinta. Wannan ba hikimar ka bace, hikima ce ta Ubangiji, sako ne babba a wajen. Hularka ta Kwankwasiya tana da fari a ciki, akwai kyakkyawan aniya, a fito da wannan farar sosai. Wancan jan hular a aje ta a gefe ba dan
Assalamu alaikum. Good morning. Barkanmu da safiya. Sunana Ibrahim Garba Wala. Kamar yadda na sanar cewa za mu fasa kwai. To, ina muku maraba da zuwa wannan wato lokaci. Afuwan saboda na fara da kusanci na ɗan yi lattin 'yan mintoci kaɗan. A yi haƙuri. Calls ne suka yi ta shigowa, wasu calls ɗin kuma ba zan iya haƙura da shi ba. To, alhamdulillahi, na san jama'a suna ta saurare su ga ko su saurari me za a ci. To, na ga comment da suka biyo baya da ake da na ce za mu fasa kwai. Wato kai tsaye ya zama dole, sorry, ai haƙuri, da Hausa zan yi wannan shiri. So please bear with us. This broadcast or this live session is going to be in Hausa. Yeah, I'm sorry about that. This is strictly about some of the issues in the notes. So kamar yadda nake cewa, ya kamata mu mai da hankali, mu san cewa halin da ƙasar ke ciki yanzu ba lokaci ba ne na wasa. A wannan siyasar, ko in ce zaɓe da za a yi, yana da nasaba da abubuwa da yawa da suka faru da mu a baya. Sannan idan akwai kurakurai da aka yi daga baya, yanzu ne ya kamata za a gyara. So da Allah ina roƙon ɗaukacin al'ummar da ke kan social media, muna amfani da wannan kafa kuma daga nan muke ɗaukan bayananmu ake kaiwa waɗanda suke gida ko suke ba sa wannan kafa ta social media. Don Allah kuma zama wakilai na gari, kuma cire son zuciya wajen gudanar da abubuwan da muke a social media. Don Allah, wannan roƙo ne, ya zama irin guduma da za mu bayar ne. Don Allah, don Allah, gudumawa ce irin namu wadda ya kamata a samu daga wurinmu. A yi haƙuri, mu danna zuciya, mu cire son kai, don Allah. To, bayan wannan kira da ne da roƙo na cewa mu zama wakilai na gari, ina so mu tattauna abubuwa da suka shafi wasu kurakurai da aka yi a baya. So matasa da dama a wannan dandali, wasu ba su fara mai da hankali a siyasar da ta gabata ba sai watakila wasu 'yan shekaru kaɗan. Wasu kuma sun yi amma ba su mai da hankali a wajen bibiyan 'yan takara sosai ba sai watakila a wannan lokaci. To, abin da nake so in ja hankalin mu anan shine, idan mutum bai siyasa ko kuma idan mutum bai bibiyan 'yan takara, bibiya wadda yake na aiki da ilimi, na aiki da fasaha, na mai da hankali saboda tabbatar da cewa 'yan takara suna da banda kishi, suna da wato, ko in ce sun mai da hankali akan matsalolin al'umma. Wannan shine babban abin da ya kamata mu riƙa mai da hankali akai in dai za a sa ido a ɗan takara. Sannan inda hali, ɗabi'un ɗan takara zuwa halayya yana da muhimmanci sosai. Kada mu zauna muna sharholiya a social media, muna ganin kaman a'a, wannan kaman kallon ƙwallo ne da aka saba, za ga ana annashuwa, ana raha, ana kuma matso kana juna. Wannan ya wuce haka, dan Allah jama'a. So saboda haka, abin da ya sa nake jan hankalin mu tukuna shine musan muhimmancin yadda shugabancin ƙasa ke shafar rayuwar al'umma. Yanzu yau mutane nawa aka rasa daga lokacin da zan ce tun lokacin Goodluck Jonathan zuwa yau, rayuka nawa aka rasa? Kuma wanda ya karɓa daga hannun Goodluck Jonathan, misali marigayi Buhari, ya karɓa ne da niyyar cewa shi zai gyara, zai canza yanayi a samu sauƙi. Amma me ya kasance daga baya?
Idan aka yi ƙoƙari ta wani fanni, musamman akan maganar tsaro nake, za ka ga cewa a ƙoƙarin da aka yi a wani ɓangaren tsaron, har ila sai ga cewa an kuma ruguza wancan ƙoƙari da aka yi. To kusan abin da muka gani kenan lokacin Buhari, an hana bama bamai tashi, amma kuma irin matakai da aka ɗauka na a kawo ƙarshen matsalar sai kuma ta sake haifar da matsala. Menene matakai? Idan Buhari ya zo ban kwana ko kuma lokacin da zai tafi, matakinsa da ya ɗauka na dawo na bawa shugaba Tinubu ba tare da tabbas alƙaluma masu sahihan alƙaluma na cewa Tinubu yana daidai da warware matsalar nan ba, to tabbas tabbas kaga wannan ya rusa ɗan ƙoƙari da ya a baya. To ga uwa uba rusawan shine ma irin tsare-tsaren Tinubu gaba ɗaya. To wannan ba shi bane gabar maganar da yasa na ce zan fasa kwai. To abin da za mu yi da hankali, matsalolin arewa yana da yawa, kamar yadda yawan mu yake haka yawan matsalolin mu yake. Amma akwai matsalar da in ka rusa shi ko ka kawo ƙarshen shi, shi kuma zai daidaita mana al'amura da dama. Ba wai zai warware duka ba, amma zai daidaita al'amura da dama. Babban matsala guda ɗaya da arewa ke bukata a samu a cimma matsaloli da yawa shine samar da shugabanci na gari. Zai magance abubuwa da yawa. Amma fa wannan samar da wato shugabanci na gari yana da saukin furtawa, kamar yadda na faɗa cikin ƙanƙanin da ke kai na faɗa shi. Amma matsalar kuma fa, warware matsalar fa, warware cimma wannan buƙatar, ya za a yi? Akwai matakai da dama. To sai in mu nan mun amince da tsari, mun ce ga yadda za a yi. To akwai babban matsala na yadda shugabanni waɗanda suke ƙarnin 'yan siyasa na ƙarnin yanzu, mu mun gaza gina jam'iyyu waɗanda ke da aƙida irin na sabbin ra'ayin gina ƙasa. Mun gaza wannan, na amsa ina ciki. Duka mun haɗu mun gaza, mutane da yawa mun gaza. To babban matsalan anan shine, tunda mun gaza, me za mu yi? Sai mu kyale kawai waɗanda suka kafa jam'iyyu na waɗanda suke kasuwanci misali, sai a ce an kyale su sun ci gaba da abin da suke yi fi sabilillahi? A'a, wajibi ne mu je a shiga a riƙe ragamar. Ina jinjina wa matasa da dama da suka yi yunkurin shiga ADC kuma suke yunkurin takara. Ina jinjina muku, kuma muna godiya ga su manyan da suka ki a su ma haramta wa kansu siyasa, su ce ba za su sake yi ba. Suka daure duk da zagi da kushewa da wane ne da wane ne, duk sun tsaya sun ce za su kafa wata jam'iyya. To alhamdulillah, a hankali shi idan ba a fahimce ka ba da farko, aka maka zargi ko aka zage ka ko aka maka duk ƙazafi ko duk abin da aka maka, ka yi haƙuri ka daure. Idan ka jure, in dai da gaske kake, to za a samo maslaha. Kai kanka Allah zai haska maka dama yadda al'umma za su fara fahimtar ka tun suna shakkar ka. Wayannan manya da suka ce sun kafa wannan jam'iyya, mun sani suna daga cikin waɗanda suka yi kurakurai manya-manya a baya. Amma ga halin da ake ciki, tsakanin Allah, wannan hali da ake ciki, idan muka kyale, sun tsufa, bari ga muku, yawancinsu shekaru ya ja. To idan suka tafi fa, suka bar wa waɗanda suka shiga domin su bi aƙidar ɓarna, to ina tabbatar mana in aka kyale wasu nau'in 'yan siyasar da za su karɓa daga wajen waɗannan mutane, idan kuka ƙi shigowa, wallahi tallahi sai an kai ga an buɗe kasuwa ko kasuwannin da ake saida mutane kamar bayi, saboda mutane ba za su iya ciyar da gidajensu ba sai wataƙila sun yi cinikin wani sassa na jikinsu. Me yasa? Alamu sun nuna saboda already ana sace mutane, Ana fataucin sassan jikin mutane. Saboda me? Saboda shi ne ɗan adam ke da shi nashi, wanda zai zame ya shiga wani lungu cikin dare ko da rana, ya je ya cinikin wani ɓangare ko na yatsarsa, ya ce shi zai ci abinci ko zai ciyar da iyalansa, saboda tsananin ukuba. Idan muka bari kenan. Wannan ƙoƙari da Allah, jama'a, ba ina razana mu ba ne, ina ga mana ne abubuwa waɗanda alkalma ke nuna. So saboda haka mu daure. To bari mu koma kan kurakuran da ake yi ko aka yi a baya. Wa ya taɓa tunanin irin farin cikin, sorry, farin jinin Buhari, shugaba Buhari, Allah ji kanshi? Wa ya taɓa tunanin farin jinin Buhari, kalamai mara daɗi zai biyo bayan shugabancin Buhari? Fi sabila, wa ya taɓa tunani? To abin da nake ƙoƙarin nuna mana shine, ba a nan yawanci inda ake zaton cewa za a samu abin da ake so, ba a nan ake samu. Tabbas Buhari ya iya nashi ƙoƙari, amma da tsufa da jinya ya hana shi katabus, sannan kuma da irin al'umma da suka kewaye shi da shi da kewaye kansa da su. To kaga wannan darasi mun karance ta. Ni ban taɓa tunanin cewa idan wani zaɓe ko Allah ya kama wani zaɓe za a manta da darasi da muka ɗauka daga wajen Buhari. Ni na ɗauka ba za a manta ba. Wannan abu yana bani mamaki. Shin fi sabilillahi, idan misali an ɗauki darussa a kurakurai da aka yi na makauniyar soyayya da biyayya da aka yi, shin shikenan ba za mu yi amfani da wannan darussa ba yanzu? To tsakani da Allah, talakawa suna yi. Tsakani da Allah, mu daina zargin talakawa, saboda mu muna ganin eh, nan wataƙila mu wayayyu ne, an ɗan shiga rayuwar duniya, an ɗan shiga, mun san menene. Muna zargin cewa a'a, waɗanda ake ba su sabulu, ake ba su zani, ake ba su taliya, su ne matsala. Ba su ba ne matsala, mu ne matsala. Saboda fahimtar mu, sai muka riƙe fahimtar mu kanmu, har ya kai ga muna ma yi wa wasu kaman muna rena musu irin matsayi da Allah ya aje su. To saboda haka, kai ne kake da yadda kake so, baka damu da makwabcinka ba, baka damu da yadda manyan suke daƙile abin da su suke daƙilewa ba. Fi sabilillahi, sai ka bar talaka yake fama, ba zai babu wutar lantarki, babu ruwan famfo. Kai fa ka iya tona borehole, ko kuma kana da makwabci abokinka da iya tona borehole. Talaka kuma baya da wannan. Kai talaka ɗakin sana yoyo idan ruwa ake. Talaka babu rumfa a ƙofar gidansa in ana tafka rana, kuma yana hanyar gona ko yana hanyar kasuwa inda zai je dako ko kwadago. Sannan kana ganin laifin talaka dan ya je ya karɓi taliya ko ya karɓi zani ko ya karɓi abin da aka bashi. Let's be fair, dan Allah mu yi musu adalci. Wannan ilimi da fahimta da kai kake da shi, kai kake da shi, ni nake da shi, da muka riƙe din, me muka tsinana talaka da shi? Idan aka kawo masa, me zai yi? Sai ki karɓa. Idan ana maganar talaka fa, ba ni da kai ba ne ake magana, wallahi ba ni da kai ba ne, ba ina daga kaina ba ne, amma ina tabbatar muku wani abu da za ku gane. Ka je ka ga talaka daga daren jiya da aka shiga a kwanta, wallahi tallahi ya kasa bacci, ko kuma in yana farkawa cikin bacci yana tsoro, yana gigicewa, saboda yana tunanin wa zai fita, ina zai je ya samo abin da za a karya da shi. Shine talaka. Dan Allah, ba ƙuri'unsu ake nema ba? Waɗanda ke neman takara, ba ƙuri'un waɗannan mutane kuke nema ba? Sannan yanzu dan ya tafi ya je ya karɓi taliya, ya karɓi abin nan, kaga laifinsa? Suwa ake kashewa? Ana kashe mu ne 'yan cikin Abuja ko 'yan cikin jiha? Ba waɗanda talaka da ke karkara suke fama da zuwa gona, kowa da safe kama hanya ya fita, babu abin da zai ci. In yayi sa'a ya zo bakin kasuwa, wani ya saya masa kunu, ya ɗauka ɗora bakinsa, ya kama ya rataya garmarsa ko gafakarsa, ya kama, ina so in ce abin noma, ya kama hanya tafi gona. Sannan zai dawo bai da abincin da zai ci. Tufar da ya je noma, ya yi noma da shi, shi zai wanke ya yafa a jikinsa daga bakin kogi da yake, ya dawo gida, ya zo ya zauna cikin mutane, ya dan huta kafin kuma yana tunanin wajen wa zai je na abin da. Shine talaka, ba ni da kai ba. Wa'annan mutanen muna ganin laifin su akan zaɓen da ake ko kuma abin da ake, ba ma adalci wallahi. Saboda haka, tsakani da Allah, abin da ya kamata mu yi, ku shiga siyasan nan, ku shiga, kar a bar gibi. Waɗanda suke wajen nan wallahi fadawa ne kawai, yawancin su fadawa ne. Akwai masu ƙoƙari suna nan ɗaya, amma an fi su yawan ta, an ma fi su yawa tsakani da Allah.
Dan Allah, an fi su yawa. Akwai mutanen ƙwarai a cikin duk inda kaga shugaba, akwai mutanen ƙwarai. Amma billahi lazi, marar kishin da marar kulawa da me ya kamata a yi, sun bar waɗannan mutane su a hannun, in ce waɗanda ba su da kishi sun yawa, sun fi yawa. Shine abin da ke kashe siyasar. To idan za ku gane, afwan, idan za mu gane, ku mai sauri don Allah a shiga siyasar nan. Bai hana ka duk abin da kake ba, bai hana ni sana'a na ba. In lecturer kake, bai hana ka lecturer. In me kake, bai hana ka yi ba, dan Allah. Amma ku mu shiga mu kwato wannan, musamman wannan zaɓen nan da za a je. To kai tsaye mu shiga matsalolinmu. Wai ina zuwa, su wane ne manyan 'yan siyasan arewa yanzu? Daga kansu Atiku suna nan, da gwamnoni, da tsofin 'yan siyasa, ministoci, da sanatoci, da waɗanda suke kai duka, duk akwai su. Amma tambaya a nan shine, menene aƙida ta siyasarsu? Menene aƙidar? Tambaya ce wannan. Me aƙidar manyan 'yan siyasan arewa? Menene? Shin aƙidar da kishinsu yana da nasaba da arewar, da warware matsalolin arewa? Ina tambaya don Allah jama'a, kishinsu da aƙidarsu ta siyasa yana da nasaba da warware matsalolin arewa? Ko kuma irin shimfiɗa da aka yi na wasa da hankali shine hujja, ko kuma ce shine suturarsu ta siyasa wadda ake ganin cewa ai wani ɗan siyasa ne da sunan ɗan siyasa ne? Kai matasa, kai, kai matasa, ku tsaya, ku tsaya. Kisa fa da ake yi wa al'umma a yankin arewa kaɗai, wallahi wannan ya isa. Duk mutumin da baka fahimci hikimar da yake da shi bisa kishi don a warware wannan matsalar ba, wallahi tallahi aje shi a gefe, aje shi a gefe. Duk wanda zai taho burinsa shine ya hau kujera, aje shi a gefe. Wannan tsohon tsari ne na 'yan siyasa waɗanda suka tafi lokacin arewa na kwance lahiya, 'yan ƙananan matsalolin ba su kai irin na yau ba. Idan kiɗa ya canza, dole rawa ya canza. Idan barazana ya yi tsanani, dole ne aƙida a tsananta aƙida na tsayawa kan magance matsala. Wallahi ko muna so ko ba ma so, wannan shine karatu. Afwan, ai haƙuri. Wannan shine karatu na gaskiya tsakani da Allah. Saboda haka a daina zuwa da fushi. Fushi ke hana a saurare mu. Kwanaki na yi wani bidiyo ina hatsala, wani babba ya kira ne ce, "Kwantar da hankalinka, ka natsu, ka daure, kada fushin ya hana ka yin ko idar da sako." Na ce, "Na gode sa," kuma na yarda haka ne. Saboda haka ni ma ina idar da wannan sako cewa a natsu, mu daure, mu daina barin cewa bacin rai da takaici ya sa mu jin kaman za mu kama ita kan na'urar da muke aiki da ita, kaman za mu fasa ta. To saboda haka jama'a, dan Allah matasa a natsu. Ko 'yan TikTok ake ce maka, karka damu. Zamani ne ya zo da abubuwa da ya kawo ci gaba, ya baka murya, ya baki dandali. Kar ku damu ko 'yan me a ce muku, in dai ba tsageranci kake. In na ce tsageranci, ina nufin irin abin da ya saɓawa ka'ida na zamantakewar mu da kuma abin da ya saɓawa addininka da kuma dokar ƙasa. Kada a yi wa'in abubuwan, amma fi sabilillahi a yi amfani da social media wajen ƙalubalantar duk wani wanda yake, hatta ni da nake magana, a ƙalubalance mu yadda ya kamata. Amma kare a yi abin ana ruga ashar. Wannan na sani wasu na yi, ba daidai ba ne. In kai wannan zan na gani ina delete. So ni ma ina kira matasa ku mu gane abin da ya sa na ɗauko wannan tambaya.
Na su aƙidar su, mu dubi aƙidar manyan mu. Yanzu rashin tsaro kaɗai, a cikin manyan Arewa, wane ne kishinsa da kuma ƙwarewarsa tsakani da Allah? Kai da kake saurare ko ke da kike saurare, wane ne tsakani da Allah yake da ƙwarewa da kishin da zai warware matsalar Arewa, musamman maganar tsaro? Mu tsaya kan maganar tsaro kaɗai. Wani gwamna ne ya yi yunƙurin warwarewa kuma yana warware ta? Don Allah, wani gwamna ne? Wani gwamna ne nake so mu sani, dan Allah, wani gwamna ne? Ina so a gaya min wani gwamna ne muka sani cewa tabbas yana da yayi yunkuri kuma yana da ƙoƙarin ya warware matsalar da muke da shi a Arewa. Dan Allah, na ɗauko gwamna saboda su suke da iko yanzu, saboda bamu da shugaban ƙasa yanzu. Ina so ku gaya min wani gwamna ne, fi sabilillahi, a cikin gwamnonin nan akwai, mu ga kan mu gaskiya, wanda yake da kishi, mutumin da zai iya ɗaukan biliyan guda 1 misali kowane wata yana biyan kamfani da suke bashi wato abin da ake ce da shi intelligence gathering, wato bayanan sirri wanda za su haifar da yadda za a magance matsala. Akwai gwamnan da yake da wannan kishi? Amma gwamnoni nawa suke satar kuɗaɗe biliyoyi a kowane wata ko kuma a kan a duk zaman da suka yi na karnin na lokaci ya lokacin ikonsu? Ina so mu tambaya fi sabilillahi. To kaga mun fara amfani da hankali kenan, mun fara amfani. So ina gani ga Haidar ya ce wallahi ba, ya ce gaskiya babu. To irin wannan shine irin nazari da ya kamata mu riƙa yi. Ashe kuwa idan babu gwamna da za a, to mu koma ɓangaren sanatoci. Wani sanata ne ko ɗan majalisa yake da kishi da ƙwarewa da sa rai? Allah sarki, ga wani ya kawo Malam Nasiru El-Rufai. To duk halin da Malam El-Rufai yake, muna masa addu'a, kuma in Allah da muna masa fatan alkhairi, wadda addu'o'inmu da burinmu zai sa ya fito. A yi haƙuri, waɗanda wataƙila ba su ji daɗin wannan addu'a ba da ne wa malam, ku yi haƙuri, muna yi ne tsakani da Allah. Saboda haka idan yau akwai mutum ɗaya daga cikin 'yan majalisa ko sanatoci, dan Allah ku ambato mana tsakani da Allah yana da kaza. Kaga irin abin da ake magana, 'yan siyasa sai su kawo, wani ya kawo maganan Fintiri. Kar ka kawo mana sunan mutumin da duniya ta san cewa ba abin da zai iya yi. Idan zai iya yi, menene ake magana akai? Wannan matsalar mu kenan, platforms ɗin da ake da shi, idan muka tashi magana tsakani da Allah muna neman mafita ko kuma ana neman yadda za a warware, sai ka ga mutane ana ɗaukan wannan tsarin kamar an zo wasa ne. Wani har zulum yake kawa, kaji wai ƙoƙari tukuna, menene mizani ma na abin nan? Ba zan ma in biye muku ba Allah. Masu faɗa a majalisa da masu ƙoƙarin cimma wani abu a jihohi, duk waɗannan abubuwan ba shi bane ake magana, ba shi bane ake magana. Magana ce ta abubuwa da dama. Idan za ka zama shugaban ƙasa da zai warware matsala, ka je ka karanta duk irin littafi da za ka karanta, ka zo da wannan, ka kula. Idan ba ka da hikima da azanci da ƙwarewa na yadda za ka haɗa kan waɗanda za ku haɗu gaba ɗaya ku yi aiki tare, in ba ka da tsari, in ba ka da ƙwararru, ko baka iya haɗo kan ƙwararru waɗanda za su zo su taimaka saboda tsananin kishinka na ƙasa da son a yi gyara, su sun sani kuma suna girmama ka, ka cire son zuciya. Idan ba ka da wani abubuwa, duk abin da za ka yi ba za ka iya yi ba, wallahi sai dai ya zama mafarki. Wannan shine gaskiya, mu ga kanmu gaskiya. Muna samun gwamnoni, sai ka ga cewa ana da ƙoƙarin yin abu kaza, amma sai akwai gazawa mai yawa, mai ƙarfi, mai giɓi, wanda yake da menene zan ce, giɓinsa yana da yawa. Idan baka iya managing al'umma ba, kai kanka in baka iya tsarkake kishinka ba, wallahi tallahi ba abin da zaka iya. In baka iya deploying emotional intelligence ɗinka ka mai da shi political intelligence ba. Menene emotional intelligence? Wannan baiwa ne da kowane halitta yake da shi. Kana iya sanin yau ana zafi, ba sai wani ya gaya maka, ko baka ji raɗaɗin a jikinka ba, kana iya sani.
Kana iya sanin cewa kalaman nan da na yi wani bai ji daɗinsa ba, ba don ya fito ya faɗa ba. Wa'annan based on emotions you can tell cewa halin wane da gani wane bai ji daɗi ba, shine emotional intelligence. Bari in bar ta haka. To idan na zama shugaba ɗan siyasa, sai na iya ɗaukan wannan emotional intelligence ɗin, na yi developing political intelligence. Bi ma'ana, duk muhallin da ka tsinci kanka, to sai ka tarar da kanka kana iya amfani da basira da Allah ya maka da kuma ilimi da ka nema, kana iya gwamutsa shi ya zama maka gishirin da za ka iya barbaɗawa a lokacin da ka haɗo kan wannan da wancan da wani da wani. Kuma sai ka zama mutum ne mai manufarka ba ɓoyayya ba ce, manufarka ga ta nan a bayyane, babu hikima. Wasu sun ɗauka yaudara da wata dabara, ka kira mutum ya taho, sai ya zo gaban ka kun yi magana, yana juya sai ka ɗan sai ka masa menene ake sai ka mara gwalo. Kai gashi nan kai kayi abin da ya kamata, ko a zuciyanka da ka sauke kai shikenan, sai ka ce dan baba shi ai ba ashar ne ba, kai haƙuri. To irin wannan ɗabi'a idan aka tsinci shugaba yana da irin wannan gazawa ne gaba ɗaya. To saboda haka 'yan siyasar mu masu meeting cikin dare, a zo ana cewa ana da kaza, ana da kaza, wallahi tallahi ba za mu iya tafiya irin naku ba. Wallahi ba za mu iya ba. Wallahi fasa kwai da nace zan yi, fasa kwai da nace zan yi, akwai 'yan siyasa waɗanda ke zuwa ake zama da su, dillalan Tinubu suna nan. Akwai dillalai da aka naɗa su wadda suke riƙe da mukamai a ƙarƙashin ofishin Tinubu. Su wa'annan dillalai ne dama kai tsaye, a bisa aikinsu ya ba su damar su dillancin Tinubu. Akwai dillalai waɗanda su suka sa kansu saboda suna by association. Su in ka gansu 'yan jam'iyyar ne nasu ɗin, misali na APC, amma aƙidar tsare-tsaren su in suka zo wajenka sai ka ga kaman suna tare da kai, suna tausayi, ba sa shiri da ita jam'iyyar. Za su baka uzurin cewa ai suna cikin jam'iyyar ne saboda halin da suka tsinci kansu a ciki. To irin wannan 'yan jam'iyyar akwai su, su ma suna dillanci. Uwa uba waɗanda suke da wani tsari ko suke kan wani tsari na cewa su ɗin nan su ne misali ko 'yan ƙungiyar civil society organizations irin mu, kaga mutum ya ɗauki dillanci, ko mutum ka gan shi a sana'arsa yana da alaƙa da wasu manya-manyan 'yan jam'iyya, amma shi bai ganin manya-manyan daga can ƙololuwa. To amma shi wannan yadda ka san ɗan aike ɗan tsakani, haka wa'annan mutane duk suna nan, duk 'yan dillanci suke. To uwa uba waɗanda ke dillanci tsakanin jam'iyyar da mai ci yanzu da kuma jam'iyyar 'yan adawa, musamman jam'iyyar ADC, ana mana shishigi, ana zuwa wani kawai cikin hira zaka ga kalma ɗaya, yadda ka san arsashi haka kalmar take aiki. To ku kiyaye a cikin wannan maganar, bari in gaya mana wani abu. Wallahi wallahi jami'an tsaro ya same ni, ya ce an je an zauna, akwai babban jigo na ADC da ya je ya zauna da wani babba, bai tashi ba sai da ya aje masa wani abu, kuma saƙo ne. Na mana alkawari ranar da za mu faɗi wannan sunan yana tafe. Wallahi ina ganin darajar waɗannan mutane a siyasance. Saboda me? Saboda muna ƙoƙarin ɗan experience ɗinsu da platforms ɗinsu ya zama mun karɓe shi, mun miƙawa na baya. Lokacin da za mu miƙa na baya, mu yi ƙoƙarin irin gyara da za mu yi. Amma an wayi gari muna jin abubuwa da yawa. Jama'a, wallahi ka shiga siyasa ka ji gaskiyar me ke faruwa. Idan kana waje ba ka sanin me ake yi. Wallahi wallahi wani abin ka san zargi ne, amma akwai sources ɗin da ka san ba zargi ba ne. Wallahi sources ɗin da ka san ba zargi ba ne suna nan. Da Allah ku bar magana Nafi'u anan. Na ga wasu suna ta comment suna magana Nafi'u. Ana maganar arewa, wa ke maganar wani Nafi'u? Saboda haka jama'a, abinda muke magana a nan, inda za ku gane shine ana cinikin arewa, muna zaune muna kallo. Idan misali an zo ana kafa jam'iyyar ADC, Saboda ta zan jam'iyyar da za a yi haɗaka ta kada wannan. An ɗauko darasi ne daga 2015, in ce 2014 zuwa 2015, da aka yi merger aka samu APC. Kuma saboda wannan haɗakar ta haifar da ɗa mai ido, an tura jam'iyyar APC, sorry, PDP a baya. Wannan darasi ne aka ɗauka. Wannan karin ba haɗaka na jam'iyya aka yi ba, haɗaka ne na ɗaiɗaikun 'yan siyasa wa'annan manya. An zo kai da haka aka haifar da ADC, ko ba haka bane? Wai amma an wayi gari wai yau wai wasu za su koma wata jam'iyya. Kai, ai aiki da kwakwalwa da tunani da hankali. Kuma tsaya, kuma tsaya tukuna. Wai wace jam'iyya ake magana? Bari ku gane abin da yake faruwa. Daga kamun da ake wa manyan 'yan siyasa, in kuka kula, ba a kama duk wanda yake daga da ka tsallaka River Niger ɗin nan kai can, ba a kama kowa a wajen. Rikakken ɗan siyasa ba a kama shi. Shin me ka gane ko me kika gane da wannan? Me kuka gane da hakan? Zan ga muku, zan kawo, ina zuwa. Me kuka gane da haka? Banda fa ruguza abubuwa na gwamnati wadda yake ya shafi daga Abuja cikin arewa, ana ciccire abubuwa. Mun ga farkon shigowar gwamnatin Tinubu an ci CBN, sai da aka je aka yayyaga, aka figi na figewa, aka kai ta can inda za a kai. Aka shiga NNPC, aka figi abin da za a figa, aka kai. Aka shiga ɓangaren aviation, aka ebi abin da za a iba, shi ma aka bar mu da sauran. Shi ma aka shiga ɓangaren sojoji da ɓangaren wajen ajiya na sojoji, shi ma aka ebi abin da za a iba. Aka zo kuma yanzu yan Wudil, shi ma yanzu aka ebi abin da za a iba na makarantar ɗan sanda. Aka je ina ne, shi ma aka yi wannan, shi ma duk. To ina zuwa, arewa ake yaye wasu abubuwa a yi kudu da su. Manya-manyan kwangila, ranar shekaran jiya da muke kotu ana tsallen kaza, a ranan akwai abin da gada da aka ware kuɗaɗe masu yawa, ɗimbin yawa, biliyoyi, wadda aka sanya aka yi Lagos akan kwangilan Lagos. Duk aikace-aikace, ku kama hanyoyin motan arewa, banda Kaduna Abuja da ake ta ƙoƙarin karasawa, wadda Buhari ya faro ta kuma ya bada kwangilanta. Har yanzu hanyoyin arewa muna cikin Allah ka taimake mu. Shine halin da hanyoyin arewa ke ciki. To idan kun gane na, shi yasa nace zan yi wannan shirin da Hausa. Karara batun maganan arewa ne, kuma ina taɓo manyan, ina haska mana ne abinda manyan ba su damu da shi ba. To now na ɗauko wannan magana, na yi tambaya, me yasa ba a ku ga mutum ɗaya ɗan kudu da aka kama shi tunda Tinubu ya shigo, aka kama shi, aka yi masa irin wannan wasan kura da ake wa? Ina malam nasu yake? Ina malami? Duk ba su abin nan ne. Emefiele dama shi dama baya cikin, ku ƙyale shi wancan. Dama ana Tinubu na shiga ba wanda yake neman ya riƙe shi tun daga ranar da ake wajen rantsarwa sai Emefiele. Wancan ku aje shi a gefe. Amma ina so ne ku gaya mana ina suke. To kun san me yasa haka? Nan ma zan fasa kwai, nan ma zan fasa kwai. Akwai tsari wadda yake ba a taɓa yin 'yan siyasan kudu daga wadda zai zama shugaban ƙasa zuwa wadda zai zama gwamna da kuma riƙe wani makami, ko da majalisa ko kuma ma ya ko a koma a ce ko da majalisa ta jiha ce, wanda babu ƙungiyoyi na al'ummar gari waɗanda suke da iko. Dole sun akwai ƙungiyoyi waɗanda suke sa musu ido, suka yarda da tsarin da suka yi, aka yarda da cewa wani kai za ka yi takara, aka amince ga abin da za ka yi. Idan an suka zo da irin wannan, suna da tsare-tsare wanda yake ba su tabbacin dole fa ka zama kana da ladabi wa ƙungiyarsu, saboda ita za ta tsaya ta roƙan maka damar da za a ce ka tafi sama. Ku gane jama'a, ko in ce ka samu biyan buƙata, akwai wannan. Sannan ita wannan ƙungiyar za ta iya baka kariya bayan ta riƙa tunatar da kai kada ka kauce. Lokacin da ka zama mai kunnen ƙashi, ka zama kai gashi kai shege ne, ka hau kujerar, ka ji daɗin mulki, za ka bijire musu, wallahi suna iya jawo ka baya.
Suna da wannan tsare-tsare yawancinsu a ƙungiyoyin nan. To ku tsaya ku ji wani abu. A arewa, mu kaɗai arewa, ɓangaren arewa ke da traditional council da su kuma dama ba su da shi, amma sun ƙirƙire ta yanzu, sun ƙirƙire ta yanzu. To jama'a, ku gane wani abu. Kara zube da aka bari babu wasu ƙungiyoyi ko kuma waɗanda ke iya yi wa wasu, menene zan ce, ko su tsaya su zama musu guarantor, su zama tsakaninsu da al'umma masu ƙara ƙuri'a. Su wa'annan kaman ka ce masu riƙe alkawari ne, ko kuma masu tunatarwa, ko kuma masu roƙo saboda me takarar ta tabbata, saboda an san mutum ne na gari. To irin wannan tsarin mu arewa ba mu da shi. Ɗan takara idan ya zo, sai ka ga da wasu daga cikin manyan gari, wasu mutum biyu su tsame jiki da daddare su je su ga wannan, ko da safe su je su gan shi wannan, su ma su taho. Malaman addini wasu su ma su ɗan yi, su biyo dare su yi wa irin nasu. Duk waɗannan suna nan. Mu shi irin tsarin mu kenan. Amma su kudu, wallahi tallahi, suna tsawatarwa juna. To irin abin da yasa kaga ba a kama wasu daga kudu, an kama wa'ancan manyan ƙungiyoyin nan masu sa musu ido, masu tsawatar da su, kuma an nuna musu cewa to akwai mafita, ku ba mu haɗin kai, muna da plan A, muna da plan B. A plan A idan ba za su ci zaɓe ba, wallahi suna da plan B. Wallahi ku je ku bincika, suna da plan B. Tabbas, tabbas suna da plan B. Tabbas suna da plan B. Ina gaya muku, plan B ɗin nan, in kana so ka gane me plan B, ka je ka ibi abubuwan da ake kwashewa daga arewa ana kudu da su. Wataƙila za su fara baka tunaninka zai fara baka. Ka kula da sakaci da aka yi na maganan warware maganan rashin tsaro, ko ki kula da shi, ki gane ko ku gane na me yasa aka bari muke fama da wannan. Ku da hankali. Idan aka gaza warware matsalar tsaro da muke fama da shi, to ina tabbatar mana mun bar kanmu cikin shi kansa wannan hukuba kaɗai, wallahi sai mun daɗe muna kuka da shi. To saboda haka, bismillah, ina so mu mai da hankali akan aiki da ilimi. Ya za mu warware matsalolin nan? A fasakon da na yi na farko shine an je an zauna da manyan arewa, wasu daga cikin jigogi, an zo da saƙo mai ƙarfi daga wajen wannan dodo. Ba zan faɗi suna ba yanzu, saboda har yanzu watakila suna iya ganewa su dawo. Amma babban abin da yake muna so ku gane wani abu, a jam'iyyar da ake ƙoƙarin gudu a je kanta, 'yan arewa ku yi haƙuri, na san kuna son jam'iyyar wasu daga cikinmu. Wallahi ina so ne mu yi karatu. Wai ku tsaya tukuna, wa mai jam'iyyar nan? Dan wani jiha ne? Dan Bayelsa ne. Ita jam'iyyar da ake gudu za a je kanta, jam'iyyar da aka ƙi mata rijista, aka ce ta je kotu. Daga nan kotu ta yi nasarar cewa eh, ga abin da ta samu, kotu ta ba ta iko na a yi mata rijista, wadda INEC tana da daman ta ce ba zan yi ba. Kun tuna gwagwarmayar da NNPP, ko in ce su Kwankwasiya ta yi a cikin NNPP, da aka kai ga ana kai ruwa rana, aka ana aje kotu ayi kaza kaza kaza. To a ɗauko irin wancan gwagwarmaya, aron irin wancan tunani lokacin wancan gwagwarmaya, a zo da shi nan. Idan kotu ce daga baya ta ce ta ƙyale, me yasa ba kotu ba nake son ce, idan INEC har ta ƙyale hukuncin da kotu ta yi, ba ta yi appeal ba, ta ce a je a yi rijistar wannan jam'iyya, ta ƙyale ita wannan jam'iyyar ta tafi ta yi rijistar ta, wadda bisa tsarin kotu ne ta aka shigar yau. Wai kuna nufin haka kawai saboda shi wannan mutumin Masu wannan jam'iyyar su kawai su ga su nan, watakila daga ina suke, waɗanda kawai aka ƙyale su haka. To ina zuwa, ina zuwa. Wai tsohon gwamnan Bayelsa da ake nema yanzu, wanda ya gudu, aka ce yana da hannun cikin maganan juyin mulki, dan ina ne? Dan Bayelsa ne. Yanzu ina so in ce yanzu gaba ɗaya Bayelsa ba a sata. Duk wanda yayi gwamna a Bayelsa duk ba ɓarawo ba ne, bai saci komai ba, babu wani abu a kansa. Da shi mai riƙe da jam'iyyar ba wani abu a kan shi ko? Yanzu yana da iko je kafa jam'iyyar siyasa wadda shi ma yanzu ya naɗa, wadda ba mai masa bita da kulli, sai dan arewa ne ake, yan arewa ne suka kafa jam'iyya ake masa bita da kulli ko? Kai jama'a, kai kai, an kai ga ma dan uwansa, dan wannan jiha, wadda kuma kamar ma shi ya riƙe kujerar ya bar masa, kamar mai gidansa ne kenan ko? Shi yanzu an sami sunan shi a can, ya je yana abin nan. Amma duk nan ba Bayelsa ba za a kama kowa ba, Delta ma ba za a kama kowa ba, Rivers ma ba wanda aka kama. In suna so su kama wanda sai so su kama wanda yake cikin adawa na ADC, shi za su kama. Jihohin nan gaba ɗaya na South South babu wanda ya laifi, na South East babu wanda ya laifi, ba wanda za a kama sai na arewa. Sannan kai ka gane ko ke kina da hankali, kuna da hankali cewa babu dillanci a wannan harkar. To irin wannan jan hankali da nake so mu gane, ku gane wani abu. Wannan tafiya da ake, waɗanda suke cikin APC kuna ganin kaman wasan ƙwallo ake wanda an jima can za a tashi, sannan ku dawo ku koma gida ku je ku fuskanci rayuwar 'ya'yanku da matanku da maƙwabtanku. Wallahi tallahi, idan ba ku da kishin da za ku iya gaya wa kanku gaskiya, tafiyar Tinubu tafiya ce da za ta cinye arewa, tafiya ce wadda ba za ta kai ku ko'ina ba. Waɗanda ke dillanci saboda ana ƙoƙarin a ruguza gwamnatin Tinubu, kuna ganin kaman da ku ake, ku ɗin wa? Da ku da kuke APC, ku ɗin me? Ga yaƙi ya tunkaro mutane, kuna ji kuna kallo, wai kuna ganin wai kun ɗauka kuna birgiya. Wasu suna nan wai suna yawa, an ɗauki 'yan wasan kwaikwayo suna yi wa Tinubu wai sauƙi Ƙur'ani. Kun san darajar Ƙur'ani? Kai da kake addu'a na coci, ka san addu'ar da kake yi? Ka san darajarsa? Wai kawai kuna cewa wannan mutum ya ci gaba saboda kai ka gaza, kai sai ka zauna sai dai wasu su kwaɓa su baka, kai kana so ka bi su. Why can't you just decide kai ka zama wani mutum? Kai ka zama wani mutum, ka je ka kafa abin da wasu za su zo su bi ka mana. Ka je kana bin kawai kowa wadda kawai don saboda, let me tell you something, in as much as mun yadda cewa eh akwai matsala ga jam'iyyun nan, ga waɗanda suka yi duk sun yi kurakuransu, amma tun da tsarin ba yadda za a yi, wallahi daga zauren gidanku ba za mu iya shiga takarar kujerar ko ta kansila ba ne. Dole sai an hau kan jam'iyya. Ana yunkurin ba. Haba jama'a, mu ga kanmu gaskiya mana, mu ga kanmu gaskiya. Yaushe za mu tsaya muna kana ji kana gani, kana ganin yadda ƙasa ke lalacewa, yadda ake cin zarafin arewa, wai mutum ya zama yana abin nan. Afwan, yana ana yaƙi na cin mu, wai kuna ganin wai cewa a haka wai burgewa ne. Jama'a, da Allah mu gane. Saboda haka gaskiya matsalar arewa, ku gane, mu a siyasar mu mun rasa aƙida. Waɗanda suke gudanar da tafiyar siyasa, lifestyle ɗinsu kaɗai, lifestyle ɗinsu kaɗai, mutum ne yana neman shugabancin ƙasa ko kuma yana neman zama gwamna ko yana neman zama da sanata, Za ka ga cewa hidimar da take kansa na wuni guda a gidansa, wallahi tallahi ya isa a tuhume shi a hana shi takarar nan. Wallahi tun daga wannan shimfiɗan kasan ba za a yi gaskiya ba. Kasan dukiyar mutane ne, baitulmalin ƙasa ne za a je a shiga lifestyle. Mutum na sanata, ka je ka ga motocin da 'ya'yansa ke hawa. Ba ina cewa kar hawa mota ba, amma sai ka ga cewa dukiyar da take, yadda ake rayuwa a gidan, billahi lazi in ba mai sana'a ba ne dama kafin ya shiga sanatan, kai ka san cewa akwai matsala. Fi sabilillahi, in muka irin wannan magana sai ka ji an ce wai a'a, wannan ai bai kamata a yi wannan magana ba. Ku daina yaudaran kanku 'yan arewa. Saboda haka idan aka yi gudu daga ADC aka tafi duk inda za a je, wallahi tallahi sai an yi da na sani. Haɗaka na tsakani da Allah wadda ake so a yi saboda ƙwato wa al'umma, ba saboda ina so in zama. Yanzu misali Kwankwasiya, bari in taɓo 'yan Kwankwasiya, naga kuna ta tsokacin kaza kaza kaza, bari ku ji wani abu. Wallahi wallahi wallahi, ku yi biyayya, ku yi biyayya ba matsala, amma ku rungumi kaddara da za ta zo da biyayya da za ku yi. Wannan shine. Idan yau mutum ya zai ce shi tsalle zai shiga rijiya, ya yi niyya tukuna, ya kyautata niyyarsa, saboda in kai tsalle ka shiga rijiyar nan ka je, in ka fito da wuyarka haka ba ka iya magana, wannan dama ita kaddarar kenan da ka runguma, ko ba haka bane? Ka je. Amma abin da muke so ku gane shine babu yadda za a yi, babu yadda za a yi APC tana Allah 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 Peter Obi ya sake dawowa. Shirin da suka masa, Peter Obi suke targeting, Allah Allah suke da dillancin da ake yi, ana Allah Allah Peter Obi ya dawo. Sai gashi nan an ɗauki wannan daman wai Peter Obi ake so a Allah ba za mu bari ba. Dama tun ranar farko da Peter Obi ya shiga siyasa, Peter Obi bai ci zaɓe ba sai da ya ci zaɓe a kan jam'iyyar da ta fito ta aƙidarsu, ta yankinsu, ta ƙabilarsu. Ka ga kowa APGA a nan ya hau. A lokacin Peter Obi ne aka koro wasu 'yan arewa a nan bara ake cewa ku je ku karɓi ticket, ai menene, ID card a Government House, wai duk ana wai ana yaƙi ne da rashin tsaro. Duk wa'in abubuwan wallahi za mu fito da su. Fasa kwan na nan. Wai yaushe ne Peter Obi bayan a zaɓen 2023 Muslim Muslim ticket da aka yi tsakanin Tinubu da Shettima suka yaudari al'umma, aka ce Muslim Muslim ticket. Sannan muka dawo nan, Obi shi ma ya je yayi nashi, ya tsaya shi ma. Ni inda duniya da gaskiya, ai alhamdulillahi akwai manyan lauyoyi da suka ce duk wani ɗan takara da ya yi amfani da wani abu na ruguza al'umma, na raba kan al'umma, za su kafa ko ma suna tattara bayanai, za su kai su kotu. Da Tinubu da Obi bai kamata su yi takara ba a 2027. Wallahi na faɗa, da Tinubu da Obi, saboda an yi wasa da hankalin mutane, shine ya haifar da irin wannan fitina da aka zo ma har wasu suka samu dama wai Christian genocide, ba don komai ba saboda wannan siyasa ta tsiya, ko in ce tsiyar da ke cikin siyasar da aka yi ta 2023, wai Muslim Muslim. Wannan abu bai yi tasiri ba, ya raba tsakanin al'umma. Gida ɗaya ana zaune lafiya, amma an waye gari sun je sun yi wasa da hankalin mutane saboda biyan bukatansu, sentiments, right? To the same thing shi ma Peter Obi da sentiments ɗin yayi. Waɗanda suka kwana a coci suka tashi da safe suka fita suka tafi, duk wannan an yi wasa da hankalin matasa, wadda yake zamantakewa tsakanin matasa musulmai da Christian duk da ɗaya ne. Amma bayan 2023 zaɓe duk an yi mana fitin, an raba, an mana rauni, an raba dangi, an raba 'yan gari, wai saboda bambancin wannan addini. Sannan kuma gashi kashe mutane ake, babu bambancin Krista, babu bambancin musulmi waɗanda ake kashewa. Amma mun dawo wai su mutanen nan wai su muke so ma abin nan. Obi ya gama siyasarsa. Wallahi Obi ya gama siyasarsa.
Abin takaici shine Kwankwaso da ƙimarsa ya ce wai Obi ne zai ja hannunsa ya riƙe shi, wai running mate. Ya ake zuwa da running mate, jama'a? Ita ina jam'iyyar take? Daga shigowa jam'iyya kai sai ku je kawai ku falle ku ce wai ku kun haɗa kai. Ina matsayin jam'iyyar? Jam'iyya na ƙoƙarin ta gama da wannan fitina ta banza da ake yi, amma wai an waye gari wai wasu sun zo wai su idan aka tashi maganan gudumawa saboda a tsaya a warware matsalolin jam'iyya, ba a ba da gudumawa ta lokaci, ta dukiya, ta duk abin da yake, amma kowa sai sauri yake aje a shiga inda kamara yake, aje a ɗauki hoto. Haba jama'a, ba ku yi wa jam'iyyar ku adalci ba, ko da ke ba jam'iyyar ku bace yanzu. So duk wanda yake kuskura yake bin Peter Obi, yake tunanin wai Peter Obi zai kai da ita jam'iyyar da suka dosa din, wallahi tallahi ku jira. Ba za a je a muku wani dabara an zo kamar mai kamun burgu ne, an toshe wannan, misali an jefa wuta a cikin wannan tana ci ko hayaki na ɗagawa, sannan kuma sai aka je aka buɗe wata ƙofa can. Kai ko wacce ƙofan ka da ka je ka ɗauka kamar lahiya lahiya, kana zuwa ƙofar nan, billahi lazi wani bugo ka in aka yi sai ka daga nan za a kama ka kamar burgu. To shine irin wannan azanci da ake yi. Saboda haka gara mu a tsaya, duk jarumi baya gudun yaki wallahi. Kuma case ɗin nan da ake ta ADC, wallahi duk kowa ya sani babu wani case, tun fil azal babu case, amma rashin hankali ne kawai irin ta Najeriya, abinda bayi da legitimacy wai har ma sai a je institution na gwamnati wai a bata legitimacy. Kai kai Allah, case ɗin ka koma ga mai hankali, wai wannan case ɗin ADC, wai akwai wata case ne? Na gode da alƙalan Supreme Court na tsayawa ba su da ai abin da alƙalan Supreme Court suka yi, da sun bari an tsallaka sai a ce in sun yi wani hukunci na su ɗauki ɓangaren abin da ke ƙarƙashin shari'ar kotun da take na ƙasa can ta ce za ta yi hukunci, ai sun san me suke da ilimin su suka yi hukunci, cewa suka yi a koma can aje a warware, shine adalci. I love that. Duk mai hankali, duk jarumi, duk mai gaskiya ya gane cewa wannan abin da suka yi sun yi daidai. Sannan a mutum da ba su yanke wannan zancen ba, ai an gudu ba a tsira ba. Dama akwai tsaya, baka da gaskiya ne? Ba mu da gaskiya ne? Wallahi duk inda kake in kana da gaskiya, kai kaddara kaddara su je su yi abin da za su, muna da gaskiya kuma za mu tsaya haka, kuma za mu fito mai gwagwarmaya sai an tabbata, sai duniya ta saurare mu, sai kuma ADC ta je inda za ta je. To irin haka ake gina matasa na baya, sai su koyi tsayawa akan aƙidar gaskiya, ba a kama hanya a gudu ba. Saboda haka jama'a, kwantar da hankalinku. In wuta za su sa a ADC, su kunna wutar, sun riga sun kunna ta. Ba wancan dan majalisar na Kogi mai gidan shi Nafin ya harce ba, ya koma APC ba, saboda ya san ba zai samu kujera ba ne. Ai ya san suna wasa da inda gaske ƙaunarsa suke, su ba shi kujera APC yanzu da ya je. Shi kuma wannan yaron Nafi da yake dama ba dan siyasa ba ne, dillali dillali ne fa na ina ji ko filaye ne a can Nasarawa ko ina ne a gwamnati. To shi in dan siyasa ne, ai shi ma ta kansa zai yanzu, saboda ana an tinkari takara ne yanzu. Da Allah kan mu mai digression. So saboda haka jama'a, kuma gane wani abu. Wannan duk inda ka shiga jam'iyya, kamar ta ba jam'iyya, ka gina jam'iyya, ka bada gudumawa wajen tabbatar da cewa ka yi wa jam'iyya hidima, ka yi wa jam'iyya sutura, ka yi wa jam'iyya, wato ka sama mata martaba. Ka daina saurin cewa kana yi kaman kana da wayo, ka hana jam'iyya gudumawa, ka hana jam'iyya abin da ya kamata. Duk abin da ya kamata ka yi, a yi ta. Mun san me ke gudana. Naga Hamza Yakubu, Obasanjo ne uban ɗakin wannan tafiyar, in baka sani ba. Obasanjo ne uban ɗakin wannan tafiyar. Amma wannan kai ya dame ku, wannan shiri ne na Obasanjo, shi ko ba ya tilasta su bane. So saboda haka a halin da ake ciki, kar mu damu. So a sako babba a nan shine, zan ba da sako wa Mai girma Madugu, a Senator His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso, mai gidanmu. Ranka dai, kaga miss calls ina. Akwai ɗaya daga cikin masu ma hidima sun tabbatar da, ɗaya ya tabbatar da cewa ya ga miss calls ina faɗi. Na haɗa tawaga za mu zo wajenka, mu zo mu ba da shawara. Allah bai yi ka ɗauki wayar ba, Allah bai yi mun samu daman ganin ka ba. So saboda haka, wallahi dama abin da muka so mu zo da shi kafin ma a fara wani abu wai shi okay, bayan dawo mu daga Kano. Wallahi, Your Excellency, na yi niyya in zo da tawaga mu zo mu zauna mu gaya maka gaskiya cewa akwai abubuwa na aƙida, saboda girma ya kama ku. Wajibi ne daga abubuwa da suka faru a NNPP da kuma abin da suka zo suka faru da tsakaninka da Abba, da irin daraja da kima da kake da shi. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya ta mutuwa na tsayawa da investment da kai akan matasa lokacin da Ganduje ya hau kujera ya nemi ƙin biyan kuɗin ɗalibai. Duk ɗaliban nan sun sani, wadda yanzu yawancin su manya ne yanzu a wajen ayyukansu ko a wajen neman abin da suke na rayuwa. Na tsaya musu, ba barazana da ba a yi ba a kaina, na tsaya musu sosai. Wannan shi yasa ya kawo abin da ya kawo ni kusa da kai kenan. So saboda haka, tsakani da Allah, muna respecting ɗinka, Your Excellency. Ka zauna ka yi tunani. Wancan jan hula wadda take da toliya akwai matsala. Taka jan hular ita akwai fari-fari a jikinta. Wannan ba hikimar ka bace, hikima ce ta Ubangiji, sako ne babba a wajen. Duk inda ja ya kasance ja ne babu ita kadai, wallahi tallahi kusan a ce jini ne, jini ne bai da wani fari a jikinsa a zahiri. Hularka ta Kwankwasiya tana da fari a ciki, akwai kyakkyawan aniya a fito da wannan farar sosai. Wancan jan hular a aje ta a gefe, ba dan ko maganan kabilanci ba, a'a. Dalilin ita ce, duk mutumin da ya ce ya yarda wai shi zai takara, menene, term ɗaya, falle ɗaya, a'a, kai, ina alaji, ina wanda yake nema kamar zai mutu. In har mutum zai nemi wannan kujera kamar zai mutu, ya ce a'a, falle ɗaya ne, ko kuma ya ce a'a, ni one term zan yi, wallahi tallahi akwai abin duba. To saboda haka, Your Excellency sir, dan Allah a sake zama, a sake zama, dan Allah a sake zama. Idan fa aka gama wannan zaɓe, Your Excellency, shekarun ka mun san zai haura, kuma a lokacin dole na baya ne ya kamata su abin. Waɗanda suke saurin ba da shawara a tsallaka a gudu, ba ka yi kama da mai gudu ba. Mun ɗauka kai ne ma ɗaya daga cikin waɗanda zai kasance jarumi, wadda kai ka gina political movement a Arewa wadda ya kawo ga inda ake, amma kawai cikin sauƙi sai wani zo ya ebe ta. Ah, no, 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 Your Excellency, da Allah, da Allah, masu kallo waɗanda suka iya gutsura wannan, da Allah a gutsura wannan iya sako, dan Allah a miƙa His Excellency ko a sa a platform ɗin Kwankwasiya, saboda masu ba shi shawara, da Allah muna yi ne tsakani da Allah, ba wasa muke ba, dan Allah. Tunda na nemi mu je mu zauna da shi, lokaci ya ƙure yanzu, har sun yi harama, sun ɗauki kaya sun ɗora ka. To kaga in ka je kace sauƙi kayan nan, sai fa in kana da kima idan su. Amma mu yanzu albarkacin social media za mu isar da sako. Dan Allah, na yi magana a dunkule akan maganar hulan nan, amma wallahi akwai hikima a ciki, akwai sako a ciki. A yi sauri a dubi wannan abu. So saboda haka, a jama'a, na yi fasa kwai, ana meeting da daddare, akwai agenda plan B
Akwai kuma wani manufa ta Peter Obi da ɓangaren su. Idan za ku biyo ni a kashi na biyu, za mu fito da ko za mu kai lokacin da za a yi jawabai masu ƙarfi. Da zan iya buɗe layi, zan ba da namba in ce da Allah ku kira wannan namban, in ɗauki tambaya ɗaya biyu. Matsalar shine in na buɗe layin nan, ina ji har mu yau za a yi ta buga layin. Duk mai tambaya akan duk wani abu da ya shafi abin nan, bari mu ɗauki next 5 minutes na amsa tambayoyi. Na san akwai wasu tambayoyin da wasu suka yi bayani a baya, amma yanzu da Allah ana iya nanatawa. So saboda haka jama'a, bari ga idan akwai tambaya cikin scrolling da nake gani yanzu zan ɗauka. Mu ma mabiyansa tsakani da Allah ba ma goyon bayan fitarsa a ADC. Ya kamata wannan comment ne a sake dubawa. Nazifi Ismail, to wannan yayi daidai. Waɗanda suke jinjina ga ƙoƙarin da nake yi, na gode ni ma gaskiya. Wannan ba wani ƙoƙari bane illa sa kai wadda kowa ma zai iya yi. Wai wa ya gaya muku cewa ADC cikakkiyar jam'iyya ce, ba za a taɓa yin nasara a kotu ba in dai Kwankwaso da Obi da Atiku suna jam'iyya ɗaya? Kun san Tinubu da taurin kai, ba zai bari a yi wa ADC adalci ba. To wai akwai Zakariya Yunusa Juji. Haba, kar ka ɗauko mana wani abin daga cikin juji mana. Oh sorry, ba wai na sunanka ne na ɓata ba. Da Allah kana tunani kaman ka zo daga ai kullum ku daina fifita mutum akan doka. Tsarin doka ya kamata mu riƙa haɓaka kawa, ba wai tsari ne na maganar da za a ce ai wane rashin mutuncinsa. Duk rashin mutuncin rashin mutuncin mai rashin mutunci, dokar ƙasa ta taka shi, hukuma ta taka shi. An yi tsare-tsare bisa ilimi ne da nazari tun tale-tale zuwa yau, haka gwamnati ke tafiya. In mutum ya yi cuta ya yi nasara gobe, wata yau gobe za a jawo shi sai ya dawo ya amsa laifinsa. So kar ku ɗauka wannan abubuwan tsageranci da ake wa su Tinubu suke wa shugabanci, kun ɗauka wani abin birgewa ne. Duk wanda yake sha'awar ya zama kamar Tinubu ya kai kansa ga halaka, in dai kana sha'awar ka zama shugaba. Me yasa Atiku ba za ya bar ADC ba? Ya je ina? Dan me Atiku zai bar ADC? Dan me Atiku zai bar ADC? Ya je yayi me? Ai duk wa'annan kalamanku daidai yake da na dillanci. Ba ina attacking ɗinka bane, ina attacking kalamanka ne. Dan Allah ya labai, yan ADC muna da plan B. Maganan harkar plan B a barin jam'iyya babu shi, babu shi. Mun zauna da manya sun faɗa, mu ma mun faɗa, babu shi. Kar ku kawo wani plan B, a tsaya a kai. Case ɗin nan tun farko ba yi da moral ground balle legal ground. Wannan abin da ake su Tinubu ke yin sa, APC ke yi, ku sani duk duniya ta riga ta gansu. Wannan ba inda za su je. Ku tsaya a haka. Dan Allah ka ci gaba da menene? Dan Allah ya labai. Okay, a muna tuni mun san wallahi Rabiu Kwankwaso aiki yake wa Tinubu. A'a, ka daina cewa wallahi. Akwai zargi iri-iri, amma baka amfani da shi sai abin da ya bayyana. Saboda haka, amma shi ya sani cewa irin to saboda haka ga tafiyar da ake jama'a a yanzu, tambayoyin bari mu gani. Muna tare da kai baba. To na gode ‘ya'yana. Don Allah ku ba su haƙuri kar su fita. A'a, mu musu karatu dai, in sun natsu sun gane. Baka da ikon ka hana mutum wai dan haƙuri ka. In ka hana shi haƙuri zai ce ka wasu ƙarfi da yaji wai sai ka ɗauki wayarsu sun ga kana live. Ko ƴan da zan ce ko ƴan Bauchi ne. A san mu ƴan Gombe da Bauchi muna da wannan tsama. Ina ji ƴan Bauchi ne. Gaskiya idan yayi haka ya nuna yayi kwangila ne. A'a, to wannan karatu dai ilimi, kowa da irin iliminsa. Sai kuma dan Allah ka zo Kano yau, Kwankwaso yana gida, ka bashi wannan shawara dan Allah aiji. To ai ban da jirgi private jet da zan kawo in shigo Kano. Wataƙila kan na shigo Kano ya tafi meeting a Abia ko a Anambra. Kaga ko da ina da jirgi sai in shigo yanzu.
Wasa nake da kai, karka damu. Ka ji magana gaskiya, Kwankwaso ya sake yawa. Okay, to is there any plan for consensus candidate or is it Atiku again? George Omoni, I won't talk to you. I know say the next thing, if I talk now, your mouth, you will carry your mouth, they begin to talk. Just because you ran away from the country, see your face. My friend. You are a runaway friend, George. A runaway comrade self. Where you can't dey use sentiment, dey attack people. To ina ganin kamar yadda dama na ce minti 5 ne. To alhamdulillah, godiya ta musamman ga ku da mu gaba ɗaya da muka tsaya muna ƙoƙarin ganin cewa an taimaka mun samu cimma nasara ga wannan zaɓe. A yan ADC, kwantar da hankalinku. Duk wani fargaba ana da ɗan adam, dole za ka yi fargaba, amma fargaban ku shine ku tuna cewa tsari ne na doka ake abin da shimfiɗa da aka yi tun farko. Ba mu da matsala. Duk matsalolin nan an gina shi ne, gini ne na musamman. Kuma alhamdulillahi, Kotun Koli ta ba da ƙwarin gwiwa cewa duk abin da za a yi, za a yi shi bisa adalci. Su kansu inda yau a ce an saye su, wallahi da wannan hukuncin da ake kai da ba mu taɓo shi ba, da ba mu samo shi ba. Yau a halin da ake ciki, ni Kotun Koli ta bani ƙwarin gwiwa na cewa akwai hope for a common man. Yanzu haƙƙin da yake kanmu, ko in ce assignment da yake kanmu yanzu, shine a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa a yi wa al'umma su shiga jam'iyya. Babu wanda ya isa ya dubi yawan mutanen nan, miliyoyin jama'a, ce wai kawai haka. Ba haka ake gudanar da gwamnati ba. Jama'a, mu yi aiki da ilimi. Wannan duk abin da suke so su yi din ba zai yi ba, saboda za mu ci gaba da duk abin da ya kamata mu ci alabashi mu ci gaba da yi, sorry, alabashi idan su suka ga dama, lokacin da doka zai zo ya aiki a kansu, za su ga kuma wani abu mai sauƙi. Wannan shine. To jama'a, a wannan gaba nake cewa na gode da dan wannan lokaci da kuka ba da, da kuma irin wato fahimta da Allah ya sa aka yi. Mu tsaya mu dage wajen tabbatar da cewa Arewa matsalolinmu, maganar rashin tsaro da maganar tattalin arziki da tsananin ukuba da ake na rashin ciyar da yara da shayar da yara, wannan ciwo na tamuwa da yake tasiri sosai, da saboda kuma ita kanta yaƙin Boko Haram da banditry din yana kawo mana akasi sosai, yana haifar da matsaloli masu yawa. Yara da iyaye mata, tsofi, an gaji, ana ta guje-guje, babu matsuguni, ba abinci. Ƙauyukan da abin bai shafa ba ma ba zuwa gona, ana fargaba. Wannan fitina kuma yi ƙoƙari mu ga shugabanci na gari da zai iya, da za mu iya ƙoƙarin yunƙurin mu kafa. Wannan ADC fa ita ce kawai adawa da za ta iya. Wani warewa da wani mai duk ba shi ba ne. Wallahi haɗa kai waje guda, abu guda ɗaya da zai tabbatar da cin zaɓe ga ɓangaren adawa a wannan zaɓen da za a yi shine haɗaka na tsakani da Allah, haɗaka na manufa mai kyau ta warware matsalolin Arewa. Wannan shine. Kada ku biya waɗanda suke da fitina irin na 'yan maroƙa da waɗanda zuciyarsu ya mutu. Su suna ganin kawai nan tandun nan inda man take nan suke so su je a yi ta iba ana basu. Kalamansu kare dame ku. Ku jarumai ne, ku jajirtattu ne. Mu tsaya akan jajirtattu, mu jajirce, sai an yi ƙoƙarin yadda za a yi a raba Tinubu da wannan kujera biiznillahi ta'ala. Mun gode. A daina rabuwa kan bambancin addini, kada mu yarda da wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya warware matsalar Arewa da Kudu da Najeriya gaba ɗaya. Ni ne naku Ibrahim Garba Wala. Sai mun haɗu a wani karan. Masha Allah. A huta gajiya, a huta lafiya.